أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله كز بيدي، فلم أجد غير خير الكلك لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وزليل عنك مؤتمدي، وشد فقري فلا عاوي إلى أحد إني أكو سكة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. الحمد لله mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka. Yau muna 3 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan biyu miladiyan Annabi Isa 2026. Alhamdulillahi, yau za mu ɗaura karatunmu daga yadda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama na Imam Abul Fadl Al-Qadi Al-Iyad Al-Yahsubi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Idan ba mu manta ba, jiya karatunmu mun tsaya ƙarƙashin sharhin wannan aya da Sayyid Ja'far Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ya fassara mana shi na Allahu nuru samawati wal ardi masal nurihi kamishkatin fiha misbah المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. Yanda yake mana sharhi da tafsili game da ayoyin da yake nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama haske ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine waqad sammahu Allah ta'ala fi ghairi hadha al-mawdi'i nuran. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da haske a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Wa sirajan muniran, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi cewa shi fitila ne mai haske. Faqala ta'ala, sai Allah ta'ala ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga gurin Allah da wani littafi bayyananne. To nan nurun minallahi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa kitabun mubinun kuma shine Alqur'ani mai girma. To a nan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama haske ne. To wanda yake inkarin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa shi ba haske ba ne, to mubashiratan kamar na inkarin Alqur'ani ne ma kai tsaye. Ba ana maganan fahimtar malamai ba ne ko ana maganan wato hadisi ba ne ko inganci ko rashin ingancinsa. A'a, Allah ne tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa a mukamut tanzili, kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun. Haƙiƙa haske ya zo muku daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wani littafi bayyananne. Daga cikin shawahi ɗin da bayin Allah suke wato kafa hujja da shi akan cewa Annabi haske ne sallallahu alaihi wasallama, baitin nan na Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Salma, lokacin da ɗan uwansa Bujairu ya musulunta sai ya tare a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da Ka'abu shi kuma ya tashi zambatan Bujairu a ciki sai ya hada da Annabi a ciki, wal iyazu billahi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a kawo Ka'abu ko a raye ko a mace. Ka'abu ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin halin tashin hankali. Sai wasu daga cikin sahabbai suka ba su shawara, aka ce lulluɓe fiskansa ya taho gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da wani ya san shi ba ne, ma'ana yayi shiga irin na buzaye ya daddaura fiskansa. An idar da sallan asubahi sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Sahabbai sun ga sun ɗauka wani bakon fiska ne kawai. Sai da Ka'abu ya tabbatar ya zo gaban manzon Allah, ya tabbatar yadda ko wani sahabi ma ya cire takobi zai kashe shi a lokacin Annabi zai hana, sai ya buɗe fiskansa kawai. Sahabbai sai suka ga Ka'abu ne. To a lokacin dama ya rubuto wata wato baitoci na Larabci na i'tizari da isti'tafi, ma'ana neman yankewan hanzari, neman uzuri a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana zuwa gaban manzon Allah sai fara karanta baitoti: banat su'adu fa qalbil yawma matbulun mutayyamun israha lam yufda maqbulu wama su'adu gadatul baini izrahalat illa aganna gadida tarfi maqbulu. Yana karanta wannan lamiya tasa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suna zaune suna saurara. Yana cikin karantawa har ya zo wani gaba Da yake cewa innar rasula na nurun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Yace innar rasula, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la nurun, annabi haske ne, yustada'u bihi, wanda ake haskaka da shi. To a nan kaga inda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba haske ba ne, tun a nan da ya taka wa Ka'abu burki. Amma Ka'abu ya faɗi wannan baitin a gaban manzon Allah, a gaban sahabban manzon Allah, innar rasula lanurun yustada'u bihi, annabi haske ne na Allah wanda ake haskaka da shi. Kuma sa'an nan muhannadun min suyufillahi maslulu, kuma shi takwabi ne daga cikin takubban Allah kiran Indiya. Yana ta neman uzuri a gurin manzon Allah na cewa umbitu anna rasulullahi aw adani wal afu inda rasulullahi ma'mulu mahalan hadaka allazi a'taka nafilatal qur'ani fiha mawa'izun wa tafsilu. Fa in kunta qad bulligta anni wishayatan lam buligka alwashi agashi wa akzabu. Yana faɗa a wani guri yana cewa umbitu, an bani labari cewa anna rasulullahi aw adani, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alƙawari, annabi ya ce duk yanda aka ganni aka kashe ni. Yau kuma gani na zo, wal afu inda rasulullahi ma'amulu, wato afuwa abun nema ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san kai mai afuwa ne ya rasulullahi, mai jin kan bayi ne. Aka ce a lokacin da ya rera wannan baitoti wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya tashi ya je ɗauko mayafi a gida ya bashi, sai ya sa wa wannan baitocin nasa suna Alburda. Wannan ita ce Alburda ta farko kafin Alburda na Imam al-Busairi, kafin kuma Alburda na Amiru Shu'ara Ahmad Shauqi. To shine Allah ya faɗa mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun, haƙiƙa haske ya zo muku daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan hasken shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa kitabun mubinun, da kuma wani littafi bayyane ne shine Alqur'ani mai girma. Wa qala ta'ala, Allah ƙara faɗa mana ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Allah yana magana ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin Allah. Anan ma akwai haƙiƙanin takrimi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Annabi Muhammad. Shine Allah yana kiran sauran annabawa da sunayensu, ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, ya Zakariya. Amma saboda takrimin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Annabi Muhammadu, to sai ka ji Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddassiru. Ko kuma ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana kama maka damiri na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ji Allah na cewa inna kafainaka, inna kafainaka almustahzi'ina wallahu ya'simuka minan nasi, inna arsalnaka, inna a'tainaka. To haka da ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban bijimin annabin Allah, inna arsalnaka, lallai haƙiƙa mu ne muka aiko ka. Ka ji wani buwaya da isa da mulki irin ta Allah. Allah ba zai ce ni na aiko ka ba, kuma shi kadai ne ya aiko shi. Amma sai ka ji Allah ce inna arsalnaka, mu ne muka aiko ka, inna a'tainaka, mu ne muka baka, inna anzalnahu, mu ne muka saukar da shi. Amma Allah nan tare da wani suka saukar? Ba tare da wani ba ne, shi kaɗansa ne ya saukar. Amma saboda buwayan mulki irin ta Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka ji Allah na amfani da shi ga irin ta jam'i. Allah ne cewa mu ne. To ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi na Allah, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, mu ne muka aiko ka zuwa ga al'ummanka, ka zamana kai ne shahidan, kai ne mai shaida, wa mubashiran, kai ne mai gargaɗi, wa nadhiran, wato mubashiran kai ne mai bushara, wa nadhiran kuma kai ne mai gargaɗi. Sa'annan wada'iyan ila Allah bi iznihi, kuma kana kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala tare da izinin Allah. Na'am. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, kuma kana kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala tare da izinin Allah. Kuma sa'annan wato wasirajan muniran, kuma ya Rasulullahi kai fitila ne mai haske. Kaga a nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira manzon Allah da as-sirajul muniru, ma'ana fitila mai haske. To a cikin wannan aya da kaga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sunaye, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah wa sirajan munira. Kaga ash-shahidu wal mubashiru wan nadhiru wad da'i ila Allah Tabaraka wa ta'ala, sa'annan was-sirajul muniru. Kaga wannan sunaye ne guda biyar wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da su wa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Wa min haza qawluhu ta'ala, daga cikin wannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa alam nashrah laka sadraka ya rasulullah a cikin suratul Sharh. Annabawa da sauran mursalai da ulul azmi su suna nema ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu abu, amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya nemi wannan abin Allah ne yake masa takrimi da wannan abu. Annabi Musa alaihi salam yana cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wadiran min ahli. Saboda Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ɗauki garwashi ya daura a harshen sa lokacin da Fir'auna ya bashi, ya sa masa wato abin nan in ina na magana. Lokacin da Allah ya aike shi zuwa ga wato mutanen Fir'auna da shi Fir'aunan karan kansa, sai yake addu'a yana cewa rabbi shrah li sadri, ya Ubangiji ina roƙonka ka yaye mun zuciyana, ka yaye mun kirjina. As-sadr ma'anan a nan wato alqalbu. To shi kuma ga annabi sallallahu alaihi wasallama Allah da kansa yake cewa alam nashraha laka sadraka, ma'ana qad sharahna laka sadraka ya rasulullah, haƙiƙa mu ne muka yaye maka zuciyanka, muka cika shi da ilimi da haske da ma'arifa. Wannan alifun ɗin nan na alam nashrah laka sadraka wato istifham ne, amma istifhamu taqriri, istifham ne na tabbatarwa. Kamar yadda Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili. To wannan a ɗin nan wato hamzatul istifhamin nan wato ba na al-inkari ba ne, wato litakrir na tabbatarwa ne. To Allah ya ce alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka widraka alladhi anqadha zahraka wa rafa'na laka dhikraka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan sharaha wasa'a, ma'ana Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah, Allah kuma ya yalwata zuciyar manzon Allah. To a nan in an ce Allah ya yalwata zuciyar manzon Allah ko Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah, wato zai ɗauka hissan wa ma'anan. Ma'ana a zahiri in kaga manzon Allah daman shi wasi as-sadri ne, arida ma bainal katafaini, annabi na da faɗin ƙirji. To kaga wannan kalmar nan alam nashrah laka sadraka za ta iya ɗaukan wato zahirin ƙirjin manzon Allah, za ta kuma ɗauki zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana hisan wa ma'anan kenan. Tunda ita kalmar sharaha tana zuwa a matsayin ma'anan wasa'a ya yalwata. Wal muradu bis sadri huna al qalb, abin da ake nufi da as-sadr a nan ma'ana al qalb zuciya. Qala ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullah ibn Abbas ya ce sharahu bi nuril Islam, ma'ana da Allah ya ce alam nashrah laka sadraka, ma'ana wannan zuciyar nan na annabi sharahu bi nuril Islami, Allah ya wato wasa'a shi, Allah ya yaye shi, ya cika shi da hasken musulunci. Wa qala Sahl ibn Abdullah at-Tustari, Imam Sahl ibn Abdullah at-Tustari ya ce bi nurir risalati, ma'ana Allah ya yalwata zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi nurir risalati, da haske ta risala. Wa qala al-Hasan mala'ahu hukman wa ilman. Imam al-Hasan ya ce ma'anan alam nashrah laka sadraka, ma'ana Allah ya cika zuciyar manzon Allah hukman wa ilman, ma'ana da hikima da ilimi. Shi yasa ya ce allamani rabbi ulumal awwalina wal akhirina wa zadani ilman lam yutihi lil awwalina wala lil akhirina. Allah ya sanar da ni ilimin mutanen farko, Allah ya sanar da ni ilimin mutanen ƙarshe, Allah ya sanar da ni ilimin da bai ba wa mutanen farko ba, Allah ya sanar da ni ilimin da bai ba wa mutanen ƙarshe ba. Saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi irin nasa wato wani irin ilimi ne wanda ba a takarda ya ɗauka ba. Shi Allah al'alimu allamul guyubin da kansa ya tittida wato ilimin wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zamana kawai allamani rabbi ne, Allah nawa shine ya sanar da ni kai tsaye. To sai ya zamana dukkanin wasu al-ma'arif wal asrar na hadaran Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya zuba wannan abun ne a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da wani malami wanda aka ce shine ya zaunar da annabi ya karantar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda waɗansu suke cewa wai ai Jibrilu malamin manzon Allah ne. Jibrilu shi ba malamin annabi ba ne, Jibrilu dan aika ne wanda Allah ya sharrafa shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine mala'ahu hukman wa ilman, Allah ya cika zuciyar manzon Allah da hikima da ilimi. Wa qila ma'anahu, aka ce ma'anan alam nashrah laka sadrak, alam yutahhir qalbaka hatta la yaqbalu alwaswas. Hakika ya rasulullahi mun tsarkake maka zuciyanka yanda zuciyanka ba za ta ke karɓan waswasi ba.
Daman shi waswasi wani kadiri ne na shaidan. Akwai abin da ake ce masa alkhawatir shaytaniyya, akwai alkhawatirun nafsiyya. To wannan abubuwa guda biyu dukkanin ƴan adam suna fama da shi. Alkhawatir ash-shaytaniyya ma'ana waɗansu abubuwa ne na kadiri wanda shaidan da yake jefa wa ɗan adam. Wani ma in ba ya samu tamakkuni cikin sanin Allah ba, in shaidan ya jefa masa kadiri zai ɗauka waridi ne daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin waɗansu ba su bambance alwaridatu da alkhawatir. Su alwaridatu daga Allah suke zuwa, su kuma alkhawatir daga shaidan suke zuwa ko kuma daga nafsu. To akwai alkawatir shaytaniya, akwai alkawatirun nafsaniya. Wannan abubuwa guda biyu babu ɗan adam ɗin da ya kuɓuta daga su sai Annabi Muhammad. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne Allah ya sa masa bai da tasiri na nafsu kuma bai da tasiri na shedan. Shedan bai tasiri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama shedan yana tasiri akan ɗan adam ne ta hanyar nafsu. Wa kalifin nafsa wash shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusha fattahimi fala tuti minhuma kasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaidal kasmi wal hakami. To in kaga shedan yayi intisari akan ɗan adam, to shedan bai samu intisari ba sai da taimakon nafsu. Ita nafsu ita ke fara ba da taimako wa shedan, tukunna shedan sai ya samu daman intisari akan ka. To shi manzon Allah ma baya da tasirin nafsu, ballantana shedan ya samu tasiri akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine kila ma'ana wa alam nutahhir qalbaka hatta la yaqbal alwaswas. Ma'anan alam nashrah laka sadraka, ma'ana hakika ya rasulullahi mun tsarkake zuciyanka, waswasi ba za ta zo zuciyanka ba. Daman waswasi aikin shedan ne. Wa wada'ana anka widrak alladhi anqadha zahrak. Kuma ya rasulullahi mun sauke maka nauyin da muka daura maka na saukewa na nubuwa da risala. Anan alwizru ba tana ɗaukan wato ma'anan laifi ne na normal yan adam ba. In an ce alwizru a haƙƙin wani ana nufin laifi da ya aikata ko sabon Allah. Amma da Allah ya ce wa wada'ana anka wizraka, a nan ba ana nufin al'auzaru ne na alma'asi wa zunubu ba, saboda shi annabi baya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'anan wa wada'ana anka wizraka, ya rasulullahi mun sauke maka ko mun ɗauke maka nauyin da muka ɗaura maka na nubuwa da risala, ma'ana na isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine aka ce arada ma askala dhahrahu min ar-risalati hatta ballaghaha, ma'ana nauyi da wato nauyin da Allah yake nufi a nan abin da Allah ya daura wa annabi na risala har annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako. Hakahul Mawardi shi ya rawaito wannan, wasulami wa qila asamnaka walaula dhalika la asqalati dhunubu zaharaka, ma'ana asamnaka mun baka isma ya rasulullah. Wa badana anka wizraka, ma'ana mun baka isma, mun baka kariya, ma'ana wato ba da ma ka aikata laifi ba. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai baka kariya ya rasulullah. To al-isma a nan da ta ɗauki al-isma ma'anawiyya ta wallahu ya'simuka minan nasi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye manzon Allah daga dukkanin sharrin da mutane za su shirya masa. Ma'ana ko dan adam ya shirya wa manzon Allah wani makirci da kutun gwila, to in ya zo gaban manzon Allah wannan isma din da Allah ya ba wa annabin za ta bashi kariya ga wannan abin. In an ce isma ma'anawiyya kuma shine ma'asumanci da Allah ya saka a zuciyar manzon Allah, wanda ba wata khatiri da take zuwa wa annabi sallallahu alaihi wasallam na saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan kenan, hakahu Samarqandi, Imam Samarqandi shi ya rawaici wannan. Sa'annan Allah ƙara faɗa mana a cikin suratul sharhin wa rafa'na laka dhikrak alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka widraka alladhi anqadha zahraka. Sa'annan wa Rasulullah. To duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa wani annabi ko Allah ya ba wani mursali ta mu'jiza ko ta falala, to da ka samu Allah ya ba wa annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya ninka wannan abin baki ɗaya. Annabi Idris da mu ji Allah na ce masa wa rafa'nahu makanan aliyan, mun ɗaukake shi mun kai shi wata daraja mai girma madaukakiya. To in muka duba sai mun ga gaba ɗaya wannan daraja madaukakiyar nasa ta tsaya ne a sama ta huɗu baki ɗaya. To shi kuma annabi Allah ce wa rafa'ana laka dhikraka ne, ya rasulullahi mun ɗaukaka ambatonka. To wannan ɗaukaka ambato na annabin nan sallallahu alaihi wasallam shine daga nan har a tashi alƙiyama ba wani wato wata ko sati ko rana ko awa ko saƙon wanda zai buga a duniya ba tare da ana ambatan manzon Allah a daidai wannan lokacin ba.
Kamar yanda ba da a bar ambatan Allah ba, to haka ba da a taɓa barin ambatan manzon Allah ba. Muddin an ambaci Allah, to sai an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To wannan warafa ana laka zikrakan nan, mun ɗaukaki ambatanka ya Rasulullahi. To ɗaukaka wanda ba za ta taɓa faɗowa ƙasa ba ne, ba zai yi a wayi gari a ce yau ga ranar da wato ba a ambaci manzon Allah ba. To a nan akwai wani buwaya da girma irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ce duk wata saƙon da take bugawa na duniya, a wannan saƙon ɗin akwai adadin halittun Allah da Allah ne kaɗai ya san adadin miliyoyinsu wanda suna ambatan manzon Allah a daidai wannan lokacin. Yanzu haka wannan saƙon ɗin da muke ciki da damu kira sunan manzon Allah mu ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To wannan salatin da muka yi wa annabin nan sallallahu alaihi wasallama, Allah kaɗai ya san adadin miliyoyin halittan da suka yi wannan salatin a daidai wannan lokacin, da wanda muke gani, da wanda ba ma gani, da wanda muke iya ji, da wanda ba ma iya jin su. To duk an taru an yi wa annabi salati da harshe daban-daban, yare daban-daban, ma'ana iri-iri daban-daban. Kuma duk wanda ya yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama salati, annabi ya san da wannan salati din, kuma annabi ya ji wannan salatin, kuma annabi zai mayar maka da wannan salatin. To a nan in kace da ka ɗauka a da kwakwalwanka za ka auna, ya za ka fahimci girman manzon Allah? Annabin shi nawa ne? Shi ɗayansa ne fa, amma zai ji duk adadin salatin, kuma zai san duk wanda ya masa salatin, kuma zai mayar wa kowa a cikin wanda ya masa wannan salati din. To kaga wannan buwaya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wuce hankalin dan adam ya iya auna ta yi idrakin wane ne annabi Muhammad. A yalwara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'd fihi ghayru munfakimi. Fahimtar manzon Allah ya gajiyar da tunanin dan adam. In dan adam ya ce zai sanya tunani da hankali da nazari ya auna manzon Allah, to sai kaga annabi shi na gaban hankali ne, shi na gaban nazari ne, shi na gaban ilimi ne. Da ilimi da nazari da hankali duk dawowa baya suke yi in ana magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To qala Yahya ibn Adam, ma'ana wa rafa'na laka dhikraka bin nubuwati, mun ɗaukaka annan, wato mun ɗaukaka ambatanka da annabta. Wa qila idza dhukirtu dhukirta ma'i fi qawli la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Allah ya ce idza zukirtu, duk lokacin da aka ambace ni, to zukirta ma'i, za a ambace ka tare da ni. Ma'ana duk lokacin da aka ce ashhadu an la ilaha illallah, to da a ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wakila fil adhani wal iqama, aka ce wannan warafa ana laka dhikraka nan fil adhani wal iqamati ne, gurin kiran sallah ne da gurin yin iqama. Wa damma al ilahu isman nabiyyi ila ismihi idza qala fil kamsi al muazzin ashhadu. Qala al faqih al qadi Abu al Fadl, hadha takrirun min Allah jalla ismuhu li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama ala azimi ni'amihi ladayhi. Yace wannan wani tabbatarwa ne daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, wato ala azimi ni'amihi alaihi, gurin girman ni'iman da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa manzon Allah, wa sharifi manzilatihi indahu, da kuma girman manzilan annabi sallallahu alaihi wa sallama a gurin Allah, wa karamatihi alaihi bi an sharaha qalbahu bil imani wal hidayati, ta hanyar yanda Allah ya sharraha zuciyar manzon Allah da imani da kuma shiriya, wasa'ahu li wa'yil ilmi wa hamlil hikma, kuma Allah ya wasa'a wannan zuciyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li wa'yil ilmi, domin ɗaukan ilimi, wa hamlil hikmati, da kuma ɗaukan hikima, wa rafa an usikal umuril jahiliyyati alaihi, kuma ya ɗauke masa dukkanin wasu nauyi na al'amuran jahiliya. Wato Allah ya kiyaye zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga dukkanin wani abun da zai taɓa shaksiyarsa ko zai taɓa kamalarsa tun shekarun kafin annabta da kuma zuwa shekarun annabta. Wa baqadahu li sayriha wa ma kanat alayhi bi zuhuri dinihi ala ad-din kullihi, wa hadda anhu uhdata aba'ir risalati wan nubuwwati bi tablighihi lin-nasi ma nuzila ilayhim, wa tanwihihi bi azimi makanihi wa jalili rutbihi wa rif'ati dhikrihi wa qiranihi ma'a ismihi ismahu. Wannan dukkanin abubuwa tabaraka wa ta'ala ya tara shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Qala Qatadatun rafa Allah ta'ala dhikrahu fid dunya wal akhirah. Imam Qatada ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga ambatan manzon Allah a duniya da lahira. Falaysa qatibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. Yace ba wani mai huɗu ba ko mai tahiya ko mai yin sallah face in ya ce ashhadu an la ilaha illallah sai ya hada da ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan shine ma'anan warafa'na laka dhikraka.
Warawa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaita anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, atani Jibril alaihi salam fa qala inna rabbi wa rabbaka yaqulu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'ika Jibril ya zo gurina sai ke ce min Ubangiji na kuma Ubangijinka yana cewa, atadri kaifa rafa'atu zikraka ya rasulullahi, shin ka sanya na daukaki ambatonka? Qultu wallahu wa rasuluhu a'lam, nace Allah da manzansa su suka sani. Qala idza dhukirtu dhukirta ma'i, duk lokacin da aka ambace ni to ana ambato na tare da kai ne. Qala Ibn Ata'in, Ibn Ata ya ce ja'altu tamam al-imani bi dhikrika ma'i, na sanya cikin imani sai an ambace ka tare da ni. Ma'ana imanin dan adam ba ta cika sai ya hada da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala aidan ja'altu dhikraka, wato ja'altuka dhikran min dhikri, faman zakaraka faqad zakarani. Na sanya ka ka zama wani ambato ne daga cikin ambatona, hakika dukkanin wanda ya ambace ka to ni ya ambata. Wa qala Ja'far ibn Muhammad as-Sadiq, Ja'far as-Sadiq dan Muhammad al-Baqir alaihi assalam ya ce, la yazkuruka ahadun bir risalati illa zakarani bir rububiyya. Duk wanda ya ambaci Allah da rububiyya da uluhiyya to sai ya hada ya ambaci manzon Allah kuma da nubuwa da risala. Wa ashara ba'dhum fi dhalika ila maqami shafa'ati, wasu suke nuni da wannan izuwa ga maqami ta shafa'a. Wa min dhikri ma'ahu ta'ala, daga kuma yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci annabi bi an qarana da'atahu bi ta'atihi, Allah ya gwamaye masa biyayya da yi wa annabi biyayya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wa ismahu bismihi, Allah ya hada sunan manzon Allah da sunansa. Faqala ta'ala wa ati'u Allah war rasula, ku bi Allah kuma ku hada da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin a nuna maka cewa dan adam ya ce zai bi Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala ba tare da ya bi manzon Allah ba, to wannan biyayyan da zaka yi wa Allah, Allah baya so. Ka ce da ka girmama Allah ba da ka girmama manzon Allah ba, Allah ba san wannan girmamawan naka. Ka ce za ka yi ladabi wa Allah ba za ka yi ladabi wa manzon Allah ba, Allah ba san wannan ladabin nan naka. Duk abin da za ka yi shi wa Allah na girmamawa da biyayya da yin da'a, to Allah ya ce ka je ka yi wannan abin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka yi wannan abin wa manzon Allah to kai tsaye ka yi wa Allah ne. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi annabi kai tsaye Allah ya bi. To kaga mafhumul mukalafa na wannan magana shine duk wanda bai bi annabi ba to bai bi Allah ba. Duk wanda bai girmama annabi ba bai girmama Allah ba. Duk wanda bai yi ladabi wa annabi ba to shi ma bai yi ladabi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ba, tunda Allah shi ya faɗi hakan. Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzon Allah. Kaga Allah yana kawo wawul adafi kenan. Fa jama'a bainahuma bi wawil atafil mushrikati, sai Allah yana hala tsakaninsa da manzon Allah da wawul adafi wanda nake nuna wato tarayyan da ake so bawa yayi gurin girmama Allah da kuma girmama manzon Allah da yin da'a wa Allah da yin da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yajuzu jam'u hadha al-kalam fi ghairi haqqihi sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a haƙƙin manzon Allah ba ne, bai halatta a hada wani, wato a hada Allah da wani ta wato ta hanyar saka wawul adafi ba, idan a haƙƙin wani ne. Amma a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine da ka ɗauko wawul adabi ka sanya tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. Ba wai ana nuna maka cewa annabi shi shariki ne na Allah ba, a'a, annabi shi bawan Allah ne. Amma ana so a nuna maka dukkanin abin da zaka yi na girmamawa wa Allah da da'a wa Allah, to ana so ka hada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan abin. حدثنا الشيخ أبو علي الحسين بن محمد الجياني الحافظ فيما أجازنيه وقرأته على الثقة عنه قال حدثنا أبو عمر النمري قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا شعبة عن منصور عن عبد الله بن يسار عن حذيفة رضي الله عنه، دقى حذيفة اليماني الله يقارى مسيدة، عن النبي صلى الله عليه وسلم، دقى من زن الله صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم ما شاء الله وشاء فلان. Kadda ɗayanku ya ce Allah ya so wane ma ya so, ko kuma sun masha a fulani, walakin ma sha Allahu sun masha a fulani. Sai dai a ce a'a, sha Allahu sa'annan sha a fulani. Ma'ana ba da ka kawo wawul adabi tsakanin Allah da wani ba a haƙƙin wani kenan, amma a haƙƙin manzon Allah, Allah da kansa yake haɗawa. To qala al-Khattabi ya ce arshadahum sallallahu alaihi wa sallama ila al-adab fi taqdim mashi'ati Allah ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya shiryar da bayi zuwa ga yin ladabi gurin kaddamar da mashi'an Allah Tabaraka wa ta'ala ala mashi'ati man siwahu, a bisa mashi'an wanda yake kuma bayan Allah. Waqtaraha bi summa allati hiya lil nuski wat taraki bi khilafi al wawi allati hiya lil ishtirak. Sai annabi ce in da ka ce haka, sai dai ka ce ma sha Allahu wa, ko kuma summa sha'a fulanu. Kar ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulanu, sai dai kai amfani da summa. Ita ma tana daga cikin adwatul atafi, amma ita tana nuna ne lin nasqi wat taraki, ita kuma wawul adabi tana nuna al musharaka ne. Wa misluhu al hadith al akar, wani hadisi anna katiban kataba inda annabi sallallahu alaihi wa sallama, wani katibi yayi huɗu ba a gurin manzon Allah. Faqala, yana cikin huduban sai ya ce man yuti illaha wa rasulahu faqad rashada wa man ya'sihi ma. Faqala lahu an-nabiy bi'sa qatibul qaumi anta qum aw qala izhab. Annabi ya ce tir da wannan mai huɗu ba, ka tashi ka tafi. Saboda ya kawo maganan kuma sai ya cire wawul adabi, bai sa wawul adabi tsakanin Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. قال أبو سليمان كره منه الجمع بين الاسمين بحرف الكناية لما فيه من التسوية. Abin da yasa annabi ya ce masa bi'sa qatibul qaumi anta, wato yayin da ya hada waɗannan sunaye guda biyu da harafi ta kinaya ba tare da ya sanya wato wawul adabi a tsakani ba, domin a kora taswiya, wato daidaitawa. Wa qawlu Abu Sulaiman asahhu lima ruya wato fil hadisi annahu qala, faɗin Abu Sulaiman ya fi inganci game da abin da aka rawaito a cikin hadisi, wa man ya'sihi ma faqad gawa wa lam yazkuru al-wuqufa ala ya'sihi ma wa qad ikhtalafa al-mufassiruna wa ashabul ma'ani. To malaman tafsiri da malaman ma'ana suna ta wato sun samu saɓani da bambancin fahimta shi gurin shi wannan wawul adafi da ake kawo shi. Fi qaulihi ta'ala, faɗin Allah da ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna yin salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To bambancin wato sabanin nasu shine inna Allaha wa mala'ikatahu, Allah da mala'ikunsa, wannan wawun din wawul adafi ne. To shin da Allah da mala'ikun sun yi musharaka ne cikin salatin, ko kuma Allah na salatin nasa ne, su ma mala'ikun suna salatin nasu? To a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kadai ake kawo wawul adabi tsakaninsa da Allah. Da Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, wannan yana nuna maka cewa Allah na yin salatin sa, su ma mala'iku suna yin salatin sa, sai dai sun yi musharaka ne, dukkan su salatin suna yi wa manzon Allah ne, amma ba wai na nuna cewa da Allah da mala'ikun sun yi musharaka ne a tarayya ba. Shine hal yusalluna raji'atun 'ala Allah ta'ala wal mala'ikatu amla, shin wannan yusallunan nan shi da Allah da mala'ikun ne duk suka yi jam'i a cikin wannan suka yi musharaka, ko kuma fa ajazahu ba'dahum, wasu suka ce eh haka ne, suka yi ijazan hakan, wa mana'ahu akaruna, wasu kuma suka ce a'a ba haka ba ne, li illati tashriki, sabida wato illa ta wato hada musharakan Allah Tabaraka wa ta'ala da waninsa. Wa khassu damira bil mala'ikati wa qaddaru al aya, sai suka keɓance wannan damiri da mala'iku. Wannan yusallunan nan ma'ana ta taƙaita ne zallan su mala'iku, ma'ana Allah bai musharaka da su ba. Ma'ana inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusalluna, Allah shi yana salatin a bisa shi shi kaɗansa, sa'annan su ma mala'iku su ma suna yin salatin ba tare da wato wawul adabi ta nuna musharaka tsakanin Allah da waninsa ba. To wannan kenan. Wa qad ruwiya an Umara, an rawaita daga Umar radiyallahu anhu qala min fadilataka inda Allah an ja'ala ta'ataka ta'atahu, faqad qala ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Yace daga girmanka a gurin Allah ya Rasulullah, Allah ya ɗauki yi maka biyayya ya sanya shi ne yi masa biyayya. Allah ya ce man yuti'ir rasula, dukkanin wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama, to faqad ata Allah, hakika ya bi Allah. Waqad qala ta'ala, Allah kare cewa kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulullah, wannan kul din fi'ili amri ne mabniun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fi wujuban taqdiruhu anta ya Rasulullah. Allah yana magana da Annabi Muhammadu, ka faɗa musu ya Rasulullah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah Tabaraka wa ta'ala, to fattabi'uni, ku biyo ni, inji manzon Allah. Ma'ana ashe alamatu mahabbatillahi, alaman bawa na son Allah shine wato bawa yana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tunda misali babu yanda bawa zai ga Allah, to tunda bawa ba zai iya ganin Allah yayi idrakin Allah da idansa ba, ba zai iya idrakin Allah da ko ta wani fiska ba, To ga nan wakilin Allah nan, jakadan Allah, wanda shi in ka bi shi Allah ka bi, in ka so shi Allah ka so, in ka masa biyayya wa Allah ka yi biyayya. Da Allah ya ce fa firru ilallahi, ku fita da gudu ku koma zuwa ga gurin Allah. To a nan ta ina bawa zai ga Allah? Ballanta na bawa ya je gurin Allah da gudu. Ana nuna maka ka yi gudu ka zo ka gurin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Idan ka zo gurin manzon Allah, to a lokacin da ka zo ka samu annabi, to shikenan kuma shine wakilin Allah, shine ambassador na Allah Tabaraka wa ta'ala. To kulin kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah, to fattabi'uni, ku biyo ni. Sakamakon bin nawa da za ku yi, to yuhibbukumullahu, kuma Allah zai so ku. Sa'annan wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim. Wa ruwiya annahu lamma nazalat hazihi al-ayatu, an rawaito cewa yayin da wannan aya ta sauka, kalu inna Muhammadan yuridu an nattakizahu hananan, sai suke cewa ai Annabi Muhammad yana so mu riƙe shi shalele ne, kamar takazatin nasara Isa, kamar yanda nasara suka riƙe Annabi Isa. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, kul ati'u Allah war rasul, ku bi Allah ku bi manzan Allah. Fa qarana da'atahu bi ta'atihi ragman lahu, sai Allah ya hada biyayya wa Allah da biyayya wa manzan Allah a bisa tilasta musu, in sun bi Allah to sai sun bi manzan Allah. Wa qad ikhtalafa al-mufassiruna fi ma'na qawlihi ta'ala fi Ummul kitab. Malaman tafsiri sun yi saɓani gurin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani da wato yake cewa cikin surat Fatihatul Kitabi, ihdinas siratal mustaqima, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wannan siratal mustaqiman nan shine siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin bayin nan naka da kai musu ni'ima. Faqala Abul Aliyati wal Hasan al Basri, Abul Aliya da Hasan al Basri suka ce as-siratul mustaqim huwa Rasulullah. Wannan siratul mustaqimun nan da kaji Allah na faɗa cikin suratul Fatihatul Kitabi, ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim, to Annabi Muhammad shine as-siratul mustaqimun nan, ma'ana shine tafarki madaidaici, ma'ana shine hanyar Allah, at-tariq ila Allah kenan. Shi yasa idan bawa dai tafi gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wata hanyar da zai kama idan ba hanyar Annabi Muhammad ba, shine wasilatul wasail ila Allah Tabaraka wa ta'ala. To as-siratal mustaqima ma'ana tafarki madaidaici, to kaga ba wani tafarki madaidaici direct hanya wanda bawa zai kama shi zuwa ga Allah wanda yake koma bayan manzon Allah kenan. To ashe kullun hidayan da bawa yake nema yana cewa ihdinas siratal mustaqima, ihdinas siratal mustaqima, bawa roƙa yake yi Allah ya shiryar da shi zuwa ga manzon Allah. Da kuwa bawa yana samun Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya samu ainihin haƙiƙanin hidaya. Wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, lallai ya Rasulullahi kana shiryar da bayi zuwa ga tafarki madaidaici. Kuma wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi wannan annabin da ku samu hidaya, da ku samu shiriyan Allah Tabaraka wa ta'ala. To Abul Aliyati da Hasan al-Basri suka ce ma'anan ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim huwa sayyiduna Rasulullah, Annabi Muhammad shine as-siratal mustaqim. Wa kiyaru ahli baitihi, da kuma zababbun iyalan gidansa, wa ashabihi, da kuma zababbun sahabbansa, su ne as-siratal mustaqim. To wannan yana nuna maka cewa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama soyayyan su fardun ne min furudil ainiyati, ba min furudil kifayati ba, ma'ana farilla ne, wajibi ne. Kuma su ne tafarkin da zaka bi ya kai ka zuwa ga shi manzon Allah din. Qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Qul, ka faɗa musu ya Rasulullah, la as'alukum alaihi ajran, bana roƙon wani lada ko wani tukwici daga gurinku na musuluncin da na kawo muku, na alherin da na kawo muku. Iya abun kawai da nake buƙata, illal mawaddata fil qurba, abin da nake so ku so iyalan gidana. To soyayyen iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sha'iratun min sha'airid dinil Islami, sha'ira ce ta addinin musulunci, ba wai wani abu ne da ake magana na ɗa'ifanci ko wani ɓangaranci ko wani fahimta ko wani saɓani ba. A'a, babu saɓani tsakanin malamai akan cewa soyayyen iyalan manzon Allah wajibi ne. Duk wanda kuma yake addini baya son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan addinin nasa bai hau kan ainihin tafarkin da Allah yake so ba, saboda su ne as-siratal mustaqima.
Daman annabi ya ce na bar muku abubuwa guda biyu a bayana, kitaballahi wa itrati, na bar muku alqur'ani, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinin, na bar muku alqur'ani, sa'annan wa itrati, na bar muku iyalan gidana, wanda in kun yi riko da su bayan bana nan ba za ku taɓa ɓata ba. To shine a wani hadisi yake cewa ahlu baiti ka safinatu nuhin, iyalan gidana inji manzon Allah tamkar jirgin annabi Nuhu ne, man ta'allaka bihim aw bi ahadin minhum faqad naja, duk wanda ya ta'alluki da iyalan gidana ko da ɗaya daga cikin su hakika ya tsira. To shi yasa alaman soyayyen iyalan gidan manzon Allah alama ce ta imani. Alaman kin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma kiyayyarsu alama ce ta munafurci, kamar yadda annabi ya faɗa a haƙƙin Sayyidina Ali. Imamu nan Husaini, to wannan mutumin abun tuhuma ne a cikin addininsa, shi munafiki ne kai tsaye kawai. In ka kira shi da munafiki kai tsaye ba za ka yi nadama ba kuma ba ka yi kuskure ba. To saboda haka ta'alluki da iyalan gidan manzon Allah wajibi ne ka riƙe su, su ne as-siratal mustaqima, su ne ainihin tafarki madaidaici. Babu wani abin da zaka kama shi na addini kana yi in ka cire iyalan gidan manzon Allah a cikin wannan abin kuma annabi ya karɓe ka. To shi yasa wajibi ne a so iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a girmama su, a karrama su, kuma ka nuna muwalati ga iyalan annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su ne as-siratal mustaqima, ma'ana tafarki madaidaici. Akahu anhuma Abul Hasan al-Mawardi wa haka makkiyun anhuma nahwahu wa qala huwa rasulullahi wa sahibahu Abu Bakr wa Umar. Shi kuma ya ce ma'anan as-siratal mustaqiman nan siratal ladina an'amta alaihim, yana nufin annabi ne sallallahu alaihi wasallama da sahabban nan nasa guda biyu, Sayyidina Umar da kuma sayyidina Abubakar as-Siddiq. Wa haka Abu Laysi as-Samarqandi mislahu an Abi al-Aliya fi qawlihi siratal ladina an'amta alaihim qala fa balaga dhalika al-Hasan fa qala sadaqa wallahi wa nasaha. Wato Abu Lays as-Samarqandi ya rawaici wannan daga Abi al-Aliya, faɗin Allah da yake cewa siratal ladina an'amta alaihim, fa balaga dhalika al-Hasan. Wannan labarin ya je gurin Imam al-Hasan, fa qala sadaqa wallahi wa nasaha, ya ce eh lallai wallahi hakika yayi gaskiya kuma yayi nasiha. Lallai siratal ladina an'amta alaihim nan siratal mustaqiman nan da Allah yake faɗa annabi ne sallallahu alaihi wasallama da kuma iyalan gidansa. Wa haka al-Mawardi dhalika fi tafsir siratal ladina an'amta alaihim an Abdurrahman ibn Zaid. Imam al-Mawardi ya rawaiti cikin tafsirin wannan aya ta siratal ladina an'amta alaihim, ya rawaita an Abdurrahman ibn Zaid, daga Abdurrahman ibn Zaid. Wa haka Abu Abdurrahman as-Sulmi, Abu Abdurrahman as-Sulmi ya rawaita fi tafsiri qawlihi ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haqiqa bawa yayi riko da al urwatul wusqa, igiya mafi ƙarfi, igiya mai kwari wanda bai tsinke ba. Faqala annahu sayyiduna Muhammadu, ya ce wannan al urwatul wusqa ɗin nan ma'ana igiyan Allah hablullahi matini, to shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda dukkanin wani abin da bawa zai riƙe shi koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan abin in ka duba sai kaga shi wannan abin a bayan annabi Muhammadu yake. Misali alqur'ani, ai annabi shi ya zo da alqur'ani. Alqur'ani wani albarka ne daga cikin albarkatun manzon Allah. Musulunci shi ma albarkan manzon Allah ne. Imani albarkan manzon Allah ne. Ihsani albarkan manzon Allah ne. Duk wani abu da ɗan adam zai gani yayi tutiya da shi na alkhairin musulunci, na alkhairin imani, na alkhairin duniya da lahira, to in ɗan adam ya duba wannan abin sai ya ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shine silan wannan alkhairin. To kaga ba zai yi a ce ɗan adam ya wadatu ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wani abu daban, wannan abin shine abin da zai riƙe shi ya ittisami da shi kuma yayi sako-sako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haƙiƙanin lubbin lubbi shine ɗan adam ya fara riko da manzon Allah awwalan, daga farko kenan, sai kuma duk abin da zai biyo baya sai ya biyo baya. Amma annabi ya zama shine a matakin farko cikin abin da zaka fara riko da shi zuwa ga Allah. Duk wani abin da zaka riƙe shi kai tutiya da shi kuma bayan manzon Allah, ka je gaban Allah da wannan abin, Allah da ya dawo da kai ne, saboda babu manzon Allah a cikin wannan abin. Annabi shine ainihin sirrin ibada, shine sirrin hailala, shine sirrin dukkanin wani aiki da bawa dai yi. To samuwan ganin girman manzon Allah a cikin wannan aikin shine sirrin karɓuwan wannan aikin a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
To sai suka ce ihdinas siratal mustaqima siratal ladina an'amta alaihim, ana nufin Annabi Muhammadu ne. Faqad istamsaka bil urwatul wusqa. Al urwatul wusqa a nan ma'ana igiyan Allah mafi ƙarfi wanda in bawa ya riƙe shi to zai sadu da Allah, ba zai samu tsinkewa ba, shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu daman iko riko da wannan al urwatul wusqa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu sabati da istiqama, Allah ya karɓa mana ibadar mu baki ɗaya. Allahumma kama amanna bihi fa arina wajhahu wa amitna ala sunnatihi واحشرنا في زمرته وادخلنا في شفاعته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.